بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a yau safiyar ranar Litinin 24 ga watan Jumada Thani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 15 ga watan 12, miladiya 2025. Muke ci gaba da rasul littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaqa, Allah ya ji kansa. Muna roƙon Allah shi ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Za mu tashi darasi na 646, kusan a tsakiyar shafi, layi na 10 daga ƙasa, irgan ƙasa layi na 10 a tsakiyar layi. Insha Allah yau za mu ƙarƙare babin da yake magana akan hukunce-hukuncen jina ne. To sai ce walil walil isti'ana asibi. Domin ji a ƙarshe-ƙarshen darasin da ya gabata, shafi na 283, shafi na 283, layi na 10, ƙirga daga ƙasa a tsakiyar layi ɗin. To mun ji cewa wala ya halifu fil amd aqallu min rajulaini asaba, cewa in dai da'awan kisan ganganci ne wanda babu shaidu sai dai laus, alama ta tuhuma mai ƙarfi, to ƙasa da mutum biyu ba sa rantsuwa su cancanci a rama musu kisa. Da hakan ba samu mutum biyu ba, fa mawali, to waliyansa ko iyayen gidansa. To sai aka ce walil waliyi alisti'ana bi asibi. To waliyin mamacin wanda aka kashe, tunda mutum ɗaya ba zai iya rantsuwa ba, to kuma kila shi kaɗai ne, to ya samu zai iya neman taimakon asibinsa. Shi kila yana da wani asibi nashi wanda shi bai da alaƙa da jinin kai tsaye, to zai iya neman taimakonsa su rantsuwa 50. Walil wali faqat haliful akthar in lam tazid ala nisbiha. Idan ya nemi taimakon kila mutane sama da yawa, sama da ɗaya ko biyu, to shi waliyin ya samu zai iya rantsewa sama da kasan sauran, idan adadin da zai rantse bai wuce rabin rantsuwan ba, 25. Misali, idan ya samu wani asibinsa zai taimaka masa mutum ɗaya, sai su raba rantsuwan 25 biyu. Idan ko sun kai su biyu wanda za su taimaka masa wajen rantsuwan, to za su iya rabawa ba daidai ba, shi waliyin ya kwashi sama mafi yawa. Misali, a ce rantsuwa 20, su kuma su 15 biyar. To wannan shi waliyin zai iya haka. Wa wusi'at, to da haka ana raba rantsuwan ne ko daidai ko kuma wali ya ɗauki mafi sama da haka. Wajtuzi'a bisneni da'an min aksar, ana iya isuwa da rantsuwan mutum biyu da suka yi da kansu za su rantse min aksara daga sauran. Dama kisan ganganci aka yi wa ɗan uwansu, amma ba su da shaidu na gani da ido, amma suna da laus, ma'ana alama ta tuhuma mai ƙarfi. Da aka ba su rantsuwa 50, sai su biyu daga ciki suka ce su za su raba su biyu kawai su isa. To yayi sun wadatar ma sauran, tunda ba diya za a karɓa, za a rama kisa ne. Wa nuqulul mu'ini ghairu mu'tabari bi khilafi ghairihi. Idan al-mu'in wanda zai taimaka, shi taimakawa ya zo zai taimaka ma dan uwan wanda aka kashe mawa ya taya shi rantsuwa, sai ya ƙi rantsuwa kuma daga baya, to ba za a yi la'akari da ƙin rantsuwansa ba, sai ya samu wani. Bi khilafi ghairi, saɓanin wanda ba mai taimakawa ba.
Idan shi waliyin jinin shine ya ƙi rantsewa, to ana la'akari fa da ƙin rantsuwarsa. Walau ba'udu, ko mun nisan su wajen daraja. Ma'ana idan shi wanda ya ne aka nemi taimako ya ƙi rantsewa, kila akwai yiwuwar an ɗan ba shi cin hanci ko kuma an ɗan masa barazana ya ƙi. To shi wannan ba za a yi la'akari da ƙin rantsuwarsa ba, sai iya nemo wani. Amma idan wanda shi waliyin jini ne ko shi yana daga cikin wanda za su rantse ya ƙi rantsewa, to me yake da suna, za a yi la'akari da ƙin rantsewan shi, kamar yadda za mu ji matsalar nan gaba kaɗan. Walau ba'udu, ko da waɗanda za su taimaka masa ɗin asubansa ne na nesa, to ba za a yi da la'akari da ƙin rantsewansu ba. Faturaddu alal mudda'a alaihim. To idan kisan dama ganganci ne, waɗanda ake tuhuma sun yi kisan ba ma mutum ɗaya ba ne, a shi wancan mai waliyin jini bai samu iya rantsewa ba saboda shi kaɗai ne, bai samu mai taimaka masa ba, to sai a mai da rantsuwan akan waɗanda ake tuhuma da kisan in suna da yawa. Fa ya halifu kullun 50, kowane daga cikinsu ya rantsuwa 50 cewa ba shi ya kashe wannan mutumi ba. Wa man nakala hubbisa hatta ya halifu, wanda kuwa ya ƙi rantsewa a cikinsu, to za a ɗaure shi har sai ya rantse ɗin. Wal isti'anata, shi wanda su tuna tuhumarsu ake sunan ba su nemi taimakon wani su yi rantsuwa tare ba. Shi wanda ake, waɗanda ake tuhuma ko mutum ɗaya ne ko suna da yawa, su wajen rantsuwan samu idan an maida musu, ba mutum ba zai nemo taimakon wani ɗan uwansa ko wani can ba su ya zo ya taya shi rantsuwa ba, shi sunan bar da su. Wa in aka zama ba'adun nafsahu ba'ala, idan ɗaya daga cikin waliyan jini da suka yi rantsuwa cewa wani shi ya kashe musu ɗan uwa da gangan, suna neman arama, sai da aka yi rantsuwan kuma sai zo ya ƙaryata kanshi, ce shi ba ya ga wani tuhuman ba gaskiya ba ne, to batsala maganar ramuwa a yi ƙaudu a yi kisasi ba shi. Haka ma haddiya in ji malamai, tunda akwai son zuciya kenan. Bi khilafi afuwi, sabanin sai da ya rantse sai ya yi afuwa. Sun yi rantsuwa za su akan wanda ya kashe ɗan uwansu, sun yi rantsuwa 50, sai ɗaya daga cikin masu haƙƙin jinin bayan an rantse shi ma ya rantsa sai ce ya yafe shi. Yanzu ba maganan ƙaudu, ba maganan kisa kenan yanzu. Falil baƙi nasibu min diya, sauran waɗanda ba su yafe ba yanzu za a koma diya ne a ba su kusan gwargwadon kasansu daga diya. Shi ma idan ya ce ya yafe kisan a biya diya, to sai a koma diya. To wannan ko ba ta wajen kasama ba, ko da kisan ganganci aka yi mutum, aka yi wani, yan uwan suka kawo shaidu na gani da ido, cikakkun shaidu suka tabbata, sai ɗaya daga cikinsu ya ce shi ya yafe kisa a biya diya. To ko da sauran sun ce kamar yadda muka ji a baya, sun ce su sai an rama, to za a koma diyan ne, ba za a koma kisan ba. Wala yantazaru sagiru, ba a jiran ƙarami sai ya girma, in dai ba shi kaɗai ba ne waliyin jinin. In dai misali ka mutum an kashe musu uba, yana da 'ya'ya guda biyu, su ne tsayayyu a kan jinin, suka tuhumci wani wanda kuma suna da laus da alamomi masu ƙarfi cewa shi kashe, to sai zama to magadan jinin babba ne da ƙarami, da yaro ƙarami da babba. To babban sai ya rantsuwa 50 shi kenan, ba za a jira a ce sai ƙaramin yaron ya girma ba, za a yi ba. Bi khilafil mughma alaihi, sabanin wanda ya suma, wal mubrasam wal mubarsami, ko kuma wanda ke ciwon ƙwaƙwalwa wanda ya dan warke. To waɗannan su za a iya jiran su su farfado sannan su yi rantsuwansu. Ma'ana waliyan jinin ɗaya daga cikinsu wanda zai rantsa ya some, to za a iya jiran shi ya farfado, kila tare da shi aka yi harin ko jin labarin mutuwan ɗan uwansa.
Haka nan barsam mai ɗan ciwon ƙwaƙwalwa, kila shi ma an faɗi an kashe masa wani, cutar ta taso. Illa Allah yujada gairu fa ya haliful Kabiru hissatahu was-saghiru ma'ahu. Sai dai idan ba a samu wani ƙaramin yaron ba, shi babban sai ya rantse, ya rantse kasansa 25, was-saghiru ma'ahu, ƙaramin yaron na tare da shi, sai saboda mutum ɗaya a kisan ganganci baya rantsuwa shi kaɗai. To idan misali magadan jinin akwai manya mutum biyu da ƙaramin yaro ɗaya, to ba za a jira ƙaramin yaron sai ya girma ba, su waɗannan biyu idan suka rantse shi kenan, sai su cancanci jinin babansu a kisasi. Amma idan ba a samu wani ba sai shi shi kaɗai babban, sai ƙaramin yaro, to babban zai zo ya nashi rantsuwan 25, shine hissatahu, wasagir ma'ahu, shi ma yaron za a zo da shi a gurin, a gaban shi za a yi, sannan sai a jira sai ya girma ya nashi. Ko wajaba bi haddiya fil khata'i, diya na tabbata biya da rantsuwa 50 wannan kasama din fil khata'i idan kisan kuskure ne. Idan ya zamanto waɗanda suke tuhuma ya kashe musu dan uwansu ko uba, kisan kuskure ne, suka yi rantsuwa 50, to ana cin diya da wannan rantsuwan. Wal qawd fil amdi, in kuma da a wanda ganganci aka kai aka kisan, suka yi rantsuwa 50, to ana iya kashe, ana iya ramuwa kisasi da rantsuwa 50. Su a Malikiya ana yi. Min wahidin ta'ayyana laha, amma in na ganganci ne mutum ɗaya ake ayyanawa gare ta a rantsuwar su da a kisasi. Ma'ana rantsuwa ba ta kai ƙarfin da za a kashe mutum sama da ɗaya da ita ba. Idan suna tuhuma wasu mutane ne suka kashe musu ɗan uwa kisan ganganci, kuma suka ce za su yi rantsuwa 50 su cancanci jininsu, to sai su zaɓi wani daga ciki su makala masa, ce mu wanda suke tunanin shi fi kowa su ƙanƙarewa, su ce akan shi za su yi rantsuwa 50, amma ba za su rantse 50 akan duka ba a kashe duka, sai dai ɗaya. To amma idan diya za su nema ba kisa ba, to ko in kuskure ne ko kuma su ce sun yi rantsuwa amma sun ce diya za a biya, to diyan za a raba ma adadin waɗanda ake tuhuma su biya diya, amma kisa mutum ɗaya ake yi. Wa man aqama shahidan ala jurhin aw qatl kafirin aw abdin aw janinin alafa wahidatan wa akhadha diya. Wanda ya kawo shaida akan rauni da aka yi, rauni ba a yi masa kasama, ba a masa rabon rantsuwa. To idan wani ya ce wani ya masa rauni ko ya ma ɗan uwansa ko mahaifinsa rauni, sai ya kawo shaida ɗaya kawai ya kawo. Aw qatl kafirin, ko kuma kafiri ne aka kashe, to shi kafiri ba musulmi ne kashe shi ba a yin kisasi, to amma ana biyan diya. To sai wanda ya kawo shaidan kisan shaida ɗaya ya zo da shi. Aw abdin, ko kuma an kashe bawa, bawa ma shi ma ba a yin kisasi, da aka ba a rabar rantsuwa, shi ma kima ake biya. To amma shaidan kisan mutum ɗaya ne. Aw janinin, ko kuma ɗan tayi da ke cikin uwarsa, mace ce da awon wane shi ya mata haka cikin ta ya bare, ta haifa ɗan babu rai, shine janin. To duk ba a rabar rantsuwa, ba za a ce a rantsuwa 50 ba a rama, su ba kisasi ake ba, biyan ake biya. To shi wanda ke da awon an masa haka ɗin ya kuma kawo shaida ɗaya, to nan halafa wahidatan, sai ƙara da rantsuwa ɗaya, wa akhadha diya, sai karɓi diya. Diyar rauninsa bayan ya warke a ga me ya rasa, in akwai diya ya biya diya, a biya shi diya. In babu diya sai dai gurin ya ɗan yi muni, to sai alƙali ya ijtihadi, shine hukuma, ya biya wani abu, ya ce a biya shi wani abu. Haka nan in kuma kisa ne na kafiri ko bawa ko ɗan tayi, ya biya diya. Wa inna kala, idan shi wanda ke tuye kawo shaida ɗayan cewa an masa rauni ko an kashe masa ɗan uwa wanda ba musulmi ba ko bawa ko ɗan tayi, aka ce to ya rantsuwa ya cancanci sauran diyas, sai ya ƙi rantsewa. To bari aljarihu in halafa, shi wanda ya raunin Wanda ya ta'addanci ya raunata shi, sai ya rantse, sai ya kuɓuta ya kama gaban shi. Wa illa shi kuma ya rantsa shi ma hubisa, shi kuma sai a ɗare shi. Shi idan wanda ya rauni ya ƙi rantsewa sai a ɗaure shi. To sai ya rufe da wata mas'ala guda ɗaya, sai ce falau qalat, da mace za ta ce dami wa janini inda fula, an same ta cikin jini, aka ce waye miki haka, ga ɗanta ya teɓarinsa, ita kuma ga ta a yanke ko an make ta, ta ce wane ne ya mata haka da kuma ɗan tayin nata, shi ya sanadiyan zubewansu kuma ya mata wani ta'addanci sai ta mutu. To fa fi alƙasama, to ita ma za a yi rabar rantsuwa a ciki, danginta za su rantse 50, ya zama laus, amma wala shay'a fil jani. To kuma wannan hukunci yake so ya gina wala wishta halla, amma babu inda an yi kasama za a yi kisasi na ganganci ne, to babu wani abu da za a biya na janin din shi dan tahi din, wala wishta halla, ko da ya faɗo ya kuka a lokacin da ya to Allah ka amfana da mu. Wannan shine ƙarshen babin wannan dogon babi da ya gundure kowa. Kullum magana an kashe jini za a biya diya, za a yi rantsuwa, ba da wani daɗi gare shi ba, amma kuma sanin hukuncin yana da fa'ida, mutum sai san rai ba a raga rai ba. To Allah ka tsare mu da jinin wani. In akwai tambaya sai a ɗanyi. Na?
Kamar da aka yi zargin an yi ta'addanci an kashe wani.
Eh.
Sai aka yi rantsuwa. To, mutanen da aka zarga kamar na suna zaune a gari ko wata runduna. Ya za a yi fitar da wanda ya kashe?
Eh, shine idan kisan kuskure ne, to sai a raba musu diya wa'anda ake tuhuma su biya. Idan kuma kisan ganganci ne, su kuma waɗanda aka yi mawa za su yi rantsuwa 50 ɗin, kuma so suke a rama musu, to ba za a kashe duka ba, sai dai su ayyana wani. In suka na ce kwamandan su ko shugaban su ko kuma wanda ya fi kowa tsaurin ido da zakalkalewa, su samu dai wani da suka fi karkata a kan shi, su yi rantsuwa a kan shi. Shi ne ya karatun ƙarshe. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya, Allah ka inganta tsaro a yankunan mu. Akwai ɗan uwa Professor Usman Aliyu Dutsen ma liman da ke jinya, mu sa shi addu'a Allah ya ba shi lafiya. Allah ya sa ya zama kafara, kuma Allah ka ba mu lafiya. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.